Akwai wani yaro da na ci karo da shi cikin masu wannan aƙidar ta Shi'a. Dan Allah ku saurari abin da yake faɗa akan Abubakar da Umar. Bari ku ne.
Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Yazidu iri ɗaya ne da aikin Abubakar da Umar da Usman. Haƙiƙa.
Kun ji abin da ya ce? Allah ya tsine mai Yazidu. To ka ajiye, ai dama mun faɗa muku, mun ce maganar da kuga suna yi ta mai da Ashuran nan wani abu, akwai abin da ake ce masa tasalsul. Yanzu sai da na Ali kashe shi aka yi, kamar yadda aka kashe al'imamu Husaini. A gurin mu ma'ashar ahli sunnati wal jama'a, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Husaini daraja. Haka ne? Me yasa in Shi'a ba su ware rana ta musamman ba suka kambama wa duniya ita da sunan bakin ciki ta mutuwa Sayyidina Ali? Me yasa suka ware wannan ranar da take da alaka da Imam Husaini wajen kamba mata da tarika da waye da waye? Saboda wanda ya zo ya kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji, ba kawariji ne, ba wanda yanzu zaka liƙa wa alhakin kisa. Sai na Ali ya yaƙe su, ya kashe na kashewa, ya kori na kora. Suka zo suka yi meeting, suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku: sai an kashe Sayyidina Ali, sai an kashe Muawiya, sai an kashe Amr bin al-As. Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya ce zai je ya kashe Sayyidina Ali, kuma haka aka yi. Dan Allah, kun ga sun muhimmanta ranar kisan Sayyidina Ali sama da ranar kisan Sayyidina Husaini? To abinda suke so wannan shine, idan an zo sai a ce a'a, tunda ai kisan al-Imam Husaini ya faru lokacin da Yazid yana da rai, yana shugaba, wanda mun sha yin muƙabaloli da su akan waye kashe al-Imam Husaini, wanda kuma zance tabbatacce su ne. Kuka ce yanzu nan masallaci in yi karatu, kuma kun san matsalar aƙida zan tattauna, kuma kun san za a iya yin rigima, kuma kuka ce in zo, tabbas za ku kare ni, ba abin da zai faru. Na zo na fara karatu, rigima ta taso, sai kuka watse. Waye ya kashe ni? Ba ku da kuka gayyato na ma? To haka fa 'yan Shi'a saka ma Imam Husaini ba. Shi yasa na sha jefa ƙalubale. Yanzu in an cika masallacin nan, in za a fita, in an gama sallar isha'i a wannan wata na Almuharram, babu wani musulmi da bai da labarin an kashe al'imam Hussein. Amma duk cikin musulmi 100, da wuya ka iya samun mutum biyar waɗanda za su iya faɗa maka suwa suka kama al'imamu Hussein suka kashe hannu da hannu. Me yasa kisan al'imamu Hussein ya shahara? Me yasa masu kisan ba su shahara ba? Me yasa? Saboda ana bari mutane suka gane ga waɗanda suka yi kisa da akwai matsala, da su suwaye, a ina suke da alaƙa, ya aka yi kaza. To sai ya zamanto kisan ya shahara, amma masu kisa me ba su shahara ba. Wanda mun sha faɗa, mun ce mutum biyu, da Shamr bin Zuljaushan da Sinan bin Anas Annaka'i, waɗannan mutanen guda biyu ba su suka kama al-Imam Husaini, suka kwantar da shi, suka kashe hannu da hannu. A jiya da ana rigima da Sayyidina Ali da Muawiya, waɗannan mutanen fa suna goyon bayan Sayyidina Ali ne ba. Ana rigima da Muawiya, da kuma su ne suka zo suka kashe al-Imam Husaini. To sai ya zama tasalsul, sai ya ce a to waye baban Yazid? Sai ya ce Muawiya. To shi Muawiya waye ya kawo shi ya zama gwamna? Sai ya ce Sayyidina Umar. To shi Sayyidina Umar waye ya kawo shi? Sai a ce Sayyidina Abubakar. To daga nan sai ya zamanto abu in ya faru a duniya, ko Sayyidina Abubakar bai san zai faru ba, sai a ce to yana da to saboda haka shi yasa zaka ga ba za su iya tsinuwa ba, su tsine wa Yazidin in ma laifi ne shi kadai, sai sun hada da Abubakar da Umar ɗin da ba sa duniya ma matsalar ta faru. Kun fahimci matsalar? To bari ku ji abinda wannan yaron yake faɗa.
Dukkan su waɗannan mutane sun zalunci iyalan Annabi, sun cutar da Ahlul Baiti Rasulullahi. Aikin Yazidu irin aikin babansa ne, irin aikin abokanan babansa ne.
Kar ka ɗauka cewar wai sai iya cikin watan Muharram ne zaka ce Allah ya la'anci Yazidu. A'a, kulli yawmin Ashura wa kulli ardi Karbala. Sannan kar ka ɗauka cewar sai munasabar zalunci, wani abu da ya dawo na juyayi, ake wannan la'anta. Ya kai mabiyin Ahlul, wajibi ne ka tsaya ka tsayu ka san suwaye suka zalunci Ahlul, suwaye suka ci mutuncinsu, yaya matsayinsu yake. Sannan maƙaryaci ne wanda ya ce yana son Ahlul, alhalin bai yi bara'a, bai yi tawaye ga waɗannan makasan ba, su Muawiya, su Yazidu, su Abubakar, su Umar, su Usman da sauransu. Amincin
Dan Allah, mai haɗa kisan al'imamu Hussein da Abubakar da Umar da Usman? Kadiyan nan fa manta ta faru fa bayan su sun yawa, amma ɗan Shi'a da yake matsiyaci ne lamba ta ɗaya. Kaga abin da zai faru baka duniya ma wai kana da alhakiwa a kansu. Yanzu waɗannan mutanen fa da yake buɗe baki yana cewa Allah ya tsine ma wani, daga cikin fa waɗanda shi yake ganin wajibi ne a tsine musu ba, abokan manzon Allah ne. A halin yanzu waɗannan abokan na Annabi da Abubakar da Umar fa suna kwance a inda duk doron ƙasa ba inda yake da alaƙa da aljanna sai gurin. Dan manzon Allah ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun mimmi. Amma kuma kaji, dan girman Allah ku yi mana adalci. Da muke cewa ba mu yadda da aƙidar mutanen Iran ba, kuma har Allah ya naɗe ƙasa ba za mu taɓa goyon bayan ta ba. Dan Allah ka yi mana adalci, wanda zai zo ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine mai albarka, kuma ka ce wai wannan mutumin mu so shi mu kaunace shi? To mi wace mu'amala da shi? Shi wancan alhalik ɗin fa da ya mutu, in ma ya mutu akan wannan aƙidar ya mutu. Shi yasa ana mana shigo-shigo ba zurfi. Eh, shigo-shigo ba zurfi. Me haɗa wannan ƙadiyar da ta faru da shekarun da sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman sai bayan da suka bar duniya ta faru? Wannan shine dalilin da yasa ga sun matse sai sun ci gaba da yayata wannan abin, ba dan komai ba, dan su liƙa wannan abin da sai na Abubakar da sai da nawa da sai da na Umar. Wannan kenan.
Allah su ƙara tabbata ga imaman Ahlul, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsine waɗannan bayi, ya sa al'umma su ci gaba da nazari, kar su dinga haɗa kunu da giya. Mu ko da yaushe cikin la'anta muke.
Kun ji? Allah ya ci gaba da tsine ma waɗannan bayan. Kenan Allah ya ci gaba da tsine ma Abubakar dawa da Umar dawa da Usman akan matsalar da ta faru ba sa duniya, ba su ma san za ta faru ba. Amma kana magana wani yana faɗa maka wai Iran tana yaƙar Yahudawa, tana waye. To mu je, suna yaƙar Yahudawa, amma wannan ita ce aƙidarsu. Kai yanzu in ba yaudarar kanka ba, dan Allah, wanda bai yarda da musuluncin Abubakar ba yana ganin wajibi ne a tsine mai, dan Allah ya za a yarda da musuluncinka? To mu wannan yaudarar ita ce ba za a yi mana ba. Sai dai mu ce Allahumma ahliki zalimina bil zalimina, Allah kai maganin azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni aydihim salimina, Allah ka fitar da mu tsakanin su lafiya lau. Shikenan abin da za mu faɗa kenan. Wannan shine. Kuma duk wanda yake ganin wai saboda suna faɗa da wayannan wata aƙida ce mai ke su ne masu san addini, Allah ya tsine ma addinin da za a waye gari kana kallon Abubakar a matsayin munafiki. Duk addinin da za a waye gari kana kallon Umar mutumin banza a lokacin da yake kwance tare da Annabi a yanzu, wannan addinin Allah ya tsine mai albarka. Kuma na rantsi da girman Allah, da in haifi ɗaya wannan itinaƙin wannan aƙidar, gara kada Allah ya bani shi. Eh, ɗan da zan haifa ya zo duniya ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine ma sai na Abubakar, Allah ya tsine ma Umaru, na rantsi da Allah wannan ɗan bana buƙatar shiga da kada Allah ya bani shi. Eh.
Hadhihi hiya Shi'a, wannan fa ita ce aqidar wa? Aqidar Shi'a. Yanzu banda wataƙila ana kunnawa mutane suna ji suna kallo, tun sai mun sa na Larabci mun fassara mutane mai aka ce. Yanzu an kai matakin da da Hausa suke faɗa, da yaren da an kunna kana ji, ba ka buƙatan fassara ko bayani, da an faɗa ka gane. Eh, wannan shi ne.
Abu Nadis Arrafidi nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun ji wannan kaɗan daga ciki kenan. To jiya da yana bincike, daga lokacin da Amerika ta shiga Iraki ta haɗa kai da 'yan Shi'a, manta Saddam Hussein bai yanzu bayan ya mutu, hatta Larabawa, kai Larabawan ma waɗanda suke su kansu 'yan Shi'a nan sun tabbatar da cewa Saddam Hussein ko ba komai har ya bar duniya ya kare mutuncinsu na Larabawa ma kafin a zo maganar addini. Saboda binciken da aka yi, Saddam Hussein har ya bar duniya, duk binciken da za a kowace ƙasa a duniya, babu inda ya taɓa ɗibar kuɗin mutanen Iraki ya kai wata ƙasa. Sannan a cikin gida Iraki babu wani abu da Saddam Hussein ya ware ya mallaka da sunan shi ba da sunan gwamnati ba. Amma ranar sallah babba, ga waɗanda za su tunawa, lokacin da muke ƙoƙarin kowa zai tafi idi a dawo, mai layya na layya, a ranar aka yi amfani da 'yan Shi'a, a ranar sallah aka rataye Saddam Hussein da ƙur'ani a hannun shi, ya mutu yana kalmar shahada. Idan abin da 'yan Shi'an nan ke faɗa gaskiya ne, a haɗa kai, ka ƙaddara a ce Saddam Hussein ya yi faɗa da su, dala shi yanzu da Amerika ta taso lokacin za ta yi faɗa da shi, su bai kamata su ajiye gabar da ke tsakaninsu da shi ba a yaƙin Amerika? Eh? To yanzu ɗaya daga cikin munafukan ƙasashe da kowa yadda suna cikin inda ake wahalar da addinin Musulunci ita ce Faransa. Da Allah, Ayatullahi Khomeini lokacin Sha da ya hijira ina ya tafi? Eh? Me yasa duk duniya ba ƙasar da za ta iya karɓarsa sai ina? Sai Faransa? To duk waɗannan haƙa'iƙo mutane ba sa so a sani ko ba sa so a sani. To abin da na binciko, shi ma wannan malamin da suka tashi kashe shi, yadda suka kashe Saddam Hussein ranar sallah, shi ma ranar sallah suka kashe shi. Na rantse da girman Allah, a binciken da na yi sai da na samu 'yan Shi'a a Iraki bayan sun ɓarar da gwamnatin Saddam Hussein, malaman Ahlus Sunna sai da suka kashe malami sama da malami 240 da wani abu. Kuma wallahi malam, duka yanzu ina da sunayensu. Wannan masu binciken suka ce sun kai ga waɗanda ake sanannu ne malaman, banda malaman da ba sanannu ba, waɗanda ba a san me ya faru da su ba. Malami sananne a Iraki wanda an san shi imam ne wa khatib, yana da masallaci a guri kaza, yana da gabatar da kaza, wallahi sai da suka kashe malami sama da 240 da wani abu. Wannan shine kake tsammani wai samu wata dama ya raga maka? Ai yadda Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, wala ba wata dangantaka ko wata hurɗa da waɗannan mutanen za su kiyaye maka, sai dai in ba su samu dama a kanka ba. Kuma magana akan bayanin aƙidar Shi'a da munin ta ba za mu daina ba. Yawa, ko yanzu muka gama wancan littafin ko wasu gurare, billahi lazi wani littafin za mu sake kinkimowa mu sake sawa. Haka za mu ci gaba da karantarwa, mai ta bayani akan munin aƙidar, tattaunawa kuma ta karatu kan wannan. Sun san mu, mun san su. Yawa, kuma wanda yasa a cikin su ya ce wai yana da wai muna da jahiltar ba mu san su ba, ba mu san aƙidar su ba, ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Saboda haka yanzu watan Almuharram ya zo, za a zo a yi ta yaudaran mutane da sunan an kashe Al'imamu Husaini, an yi waye, da gansu suna sa baƙin kaya a yi can ko maraka gani in ba sa'a ba sai sun je sun janyo fitina. Kuna tsona su je su janyo fitina, ko a zo a tadalinsa a kashe wasu, ko a harbi wasu, ko a kwashe ma wasu kaya. Lalali shekara suna yi ko ba sa ba sai sun yi ba. Yasa wajibi ne Yadda gwamnatin Kaduna a baya ta ɗauki matakin duk da zai sa su zo su tada ƙura, a yi wa mutane hasara, wala wajibi ne akan gwamnati ta ci gaba da ɗaukar wannan matakin. Aya dokar Najeriya ba wanda aka ce za a hana shi addini, amma addinin da zaka zo sai ka tattare wa mutane hanya, sai ka tashi hankalin mutane, ya kamata wannan ya zama addini ne? To dole za mu ci gaba da haskawa mutane tunda watan Almuharram din yayi. Ita ce gaskiyar magana. To yanzu mu je littafi mu ga shi kuma Shehu Ibrahim Inyass me ya faɗa, tunda ai ba fasa za a yi ba. Ai shine dalilin da yasa kaga sai a hankali. Su ahlus sunna, abinda Bahaushe ke cewa ne, kura suna kura sunanki ya ɓaci tun kina ƴan ƙarama. Mu wallahi mun san ba mai son mu in ba Allah ba. Ke za ga kowane matsiyaci da ɗan kaza an har haɗa kai, a zo a yi faɗa da mu. Min duni ne faki duni jami'an san malatum diru. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Wannan ita ce ka'ida. To mu je littafi, al-fasl as-sabi, tasarrufat at-Tijani fi dunya, tasarrufin da Shehu Tijjani yake da shi a duniya ba da mautihi, bayan ya mutu, ala haddi za'ami Inyas, kamar yadda shi Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. Ibrahim Inyas kataba ila shakhsin faqala lahu, yace masa: wala ba'asa an tahadu ma'ana, ba laifi kana iya zuwa, walau ayyaman, ko da kwanaki ne, qala'ila yan kadan, li yaj'alaka Shehu Tijjani min fursanil maidani, saboda Shehu Tijjani zai iya sanya ka ga zamanto kana cikin gwarazai sadaukai a fage na gogayya da mazaje. Sai ya ce: wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ai ba abu ba ne da zai gagara Allah. Wannan kitabu Jawahir Rasail wa yalihi Ziyadatul Jawahir, a juz'i na 1, shafi na 100 da ainihin wato 15. To shine malam sai ya ce wa Shehu Ibrahim Inyass wuli da am, an haife shi shekara ta 1320 ba da mauta Ahmad Tijjani bi 90 sana, bayan Shehu Tijjani ya rasu da kusan shekara 90. Wa huwa lam yudriku, bai riske shi ba. Wa ma adalika yaqulu, amma tare da haka Inyas yana cewa li yaj'alaka Shehu Tijjani, Shehu Tijjani zai sanya ka min fursanil maidani, kana daga cikin sadaukai waɗanda suke na fage yaƙi. Sai ce fihi dalilun ala annahu Inyas kana ya'taqidu anna Ahmad Tijjani yatasarrafu fil kawn. Na so wanzo da filiya da tafsir nashi. Ku kiyaye, za ku ga 'yan ɗariƙa, za ku ga galibin sun za su fara karatu, bayan mutum ya yi bismillah ya isti'ada, sai kuma ya ce: ya himmata shehi ihdiri bi hadal mai wa ya himma shehu ki halatto nan. Me shehu zai ma Allah ba cewa in ta da uhu la yasma'u da walau sami'u, in kun kira ba sa ji. Allah ya ce in sun ji a kaddara ba za su iya karawa. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke kira bayi ne misalin ku, haka Allah subhanahu wata'ala. Amma sai ka ji mutum yana cewa ya himmata shehi, ya himma shehu ihdiri bi hadal mahadari, ki halattu anan wal taqifi menene menene, haka suke wai ta tausasa. Karatu fa mutum zai fara bayan yayi bismillah ya isti'ada, amma yana ta wai himma shehu ta halattu, wai himma shehu ta tausasa mai, himma shehu ta masa wa ta masa kana. In an ce ana bauta ma wani Allah, mutum sai ce a'a, ai ba haka bane. To yanzu nan kaga abin da ya faɗa kenan, cewa Shehu Tijjani zai sanya shi, zai masa kaza, zai masa kaza, Shehu Tijjani zai masa kaza, Shehu Tijjani zai masa kaza. To yanzu kwanan nan, dan Allah bari ku ji wani yana faɗa wasu abubuwa a alƙiyama wai za su faru da Shehu Ibrahim Inyass. Mutane ko sun ɗauka alƙiyaman nan gidan Salma ne? Oho, dan Allah bari ku ji.
Ya auna aikin bayi, bawa yayi aikin da ya cancanci wuta, nuna mai yawa da masu yawa. Ko dai ina ne inda ake auna aikin bayi.
Bari mu dawo da shi farko.
Bawa yi yawa da masu yawa, ai na mu kanka ce wajen uku ba. Ko dai ina ne inda ake auna aikin bayi.
Bawa yayi aikin da ya cancanci wuta, nema mai alfarma ya shiga aljanna. Ko kuma ina nan daidai sira'i, wani yana neman ya rikito ya waɗo, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ni kuma in sa shi shiga aljanna. Ko kuma yana nan tsakanin aljanna da wuta, a kawo mutum cikin sassan ya ce a sake shi kuma Shau ya ce to a wani hadisi manzo Allah ya ce idan aka tashe in ce ina Abubakar, ina Umar, a taso musu, sai in ga jama'a sun tawo, in ce wa Jibrilu al'umma ta ke, sai ta
Kaga wai a wani hadisi, ni na rasa sanin wannan wani hadisi wanda Annabi har yi bayanin in ya da abubuwan da za su faru a alkiyama, har shi in ya zai ce a kasuwa na da wani. Wala ni na rasa sanin. To bari ku ci gaba da jin shi.
Ba su ba ku ce kyau gida can, sai kuma gani jama'a sun tawo, in ce al'umma ta ke, yake ba su ba kyau. Can ana haka sai yanzu dandazon wasu irin jama'a ba sai ya rasu da sai mu da ce ku tawo, ku tawo, ku tawo. Shau Barhama ya ce ina ganin manzo Allah a wannan ranar ya tsaya yana ceto, kuma zan koma gefe gaban shi ina ta yana ba in mai jiwa ne. Ya ce wallahi abin da nake nema a wannan ranar kawai ne kalle ni zai tabbatar hadi ilayya.
Kai kaji a alkiyama wai Shehu Ibrahim wai zai ta karanta Annabi diwani. Kai kaji dan Allah, a alkiyama wai zai ta karanta Annabi diwani ba. Yanzu wai duk mawaƙan da Annabi yake da su, su Hassan bin Sabit, su Abdullahi bin Rawaha, wai in ma waƙar za a yi ma Annabi duk a rasa wanda zai duk duniya tun daga farko har ƙarshe, wai in ya zai dinga karanta Annabi diwani. Yadda ka ga fa a babun komai. Duk.